Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na Daga Kasuwanninmu. Wannan shiri na yau, in Allah ya yarda, zai leƙa ne kasuwar albasa kamar yadda muka zo a jiya kenan. A yau muna tare da wani ɓangare na daga cikin kasuwar albasa ɗin, musamman waɗanda suke sai da ganye, sukan kira shi da ganyen albasa ko kuma lawashi. A kamar yadda muka sani, lawashi albasa ce da bata yi ƙwari ba, ma'ana ba babban albasa ba da take haɗe da ganyenta, kuma galibi ana amfani da ita ne wajen haɗa miya a azumi ko a bayan azumi. Yau in Allah ya yarda za mu tattauna da Malam Musa Sanusi, ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki kan wannan harka ta albasa ɗin. Malam Sanusi, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Ko za ka gaya ma masu kallon mu sunanka?
Sunana Musa Sunusi, auditor na wannan ƙungiya ta jihar Kaduna na nan Bakin Dogo.
To, ga alama dai kai babba ne a ɓangaren, sai dai tambayar da za mu yaushe ka shiga wannan sana'a?
Eh, na daɗe, domin zan kai kamar shekara 10, sakamakon mahaifina sana'a ita yake.
Wato ba haye ba ne, gado ne.
Ba haye ne ba, gado ne.
Madalla. To, kamar yadda muka sani, ga dai albasan mun gani tun daga can har zuwa bayan mu nan akwai wajen mita sama da 500, kuma duk inda mutum ya shiga albasar ce. Kamar yanzu dai ban ganta da yawa ba. Shin da safe haka ma take ko koya abin yake?
Da safe ana kawo ta da yawa. Wato ana kawo motoci akalla zai kai kamar mota 20 ana sauke ta a wannan fili. A cikin ikon Allah yanzu idan ka duba kuma gaba ɗaya za a ga duk kayan ma ya kusa karewa.
Za a samu kamar mota 20.
Na'am.
Madalla. To, kamar yadda na gani, ita wannan kamar ba za ta jima kamar wancan busassan albasa ko kuma manya-manyan nan ba.
Eh, dama wannan ai kayan masarufi ne. Abin da ake buƙata a yi amfani da shi na wani ɗan lokaci, tunda wannan yanzu ba za ta wuce kamar a ce irin kwana 3 ba. So amma akwai wanda suke amfani da ita, suna amfani da ita, suna sa ta a fridge haka da sauransu domin su ringa ɗauka suna amfani da ita yau da gobe.
A luran da na yi, na ga wannan albasa mai ganye da wancan mara ganye ɗin kowanne wurinsa daban. Kamar ni da nake so in shiga sana'ar misali, wacce kamata in ɗauka?
Ita sana'a duk sana'a ce. So amma ya danganta da abin da ka fi ƙwarewa a kan shi ne. Domin ko shago ka je ko provision, za ka ga komai ana ajiye shi a inda ya dace ne. To wannan ganye ya dace a ajiye shi a nan, ita kuma albasa mai ƙwaya ya dace a ajiye ta a inda take yanzu.
Tambayar da zan yi, me yasa kuke ƙara ma wannan kayan naku kuɗi a lokacin azumi, lokacin da ya kamata a ce an sauke kuɗin saboda amfanin masu azumi?
Ai mutum bai ƙara wa kasuwa kuɗi. So kayan da kanshi shi ke ƙara kuɗi.
Kamar ya?
So muna sai da yanzu wannan albasa akalla yanzu 2,500. So akwai lokacin da zai zo za a iya sai da shi 1,000, amma mai siye ba zai ce maka ya aka ya rage kuɗi ba. So amma idan ya hau, so sai kuma a zo ana cewa ya aka ya hau ko kuka ƙara. A ringa yi wa 'yan kasuwa adalci, domin komai yana tafiya da zamani ne.
To yanzu kamar yadda na gani, wancan albasa akan ɗauke ta har zuwa kudu ma a je a sayar da ita, amma wannan ba ta ɗaukan lokaci. Ita wannan kamar yaushe ne ake, ko kuma ina ake kai ta?
So ana amfani da ita musamman a nan faɗin arewacin Najeriya ne. So ana kai ta Abuja, ana kai ta Neja, ana kai ta irin su Filato da sauransu. So amma abin da ya sa ba a kai ta irin su Lagos da sauransu, duk abin da mutum yake buƙata za a kai mana. Ana yin sana'a don ƙaruwa ne. So amma idan suna so za a kai musu, da sun nuna ga abin da suke so irin su tumatur, tarugu, tattasai haka da sauransu. Da albasa kuma mai ƙwaya, domin ana kai ta har Warri, ita albasa mai ƙwaya. To amma wannan sakamakon sabida ganye ne. Ganye kuma yana da wani lokaci. Sannan su waidansu tana da zafi, ba kamar mu nan da muke da sanyi ba. Kuma shi ganye yana son sanyi ne. To shi yasa.
Ok, shi yasa ba ta nisa kamar wancan mai ƙwaya.
Shi yasa ba ta nisa.
To abin da nake son in san, yaushe ake shigo da kaya?
To yanzu duk inda ake zuwa a shigo da wannan kaya, muna da nau'in wajeje guda huɗu ne. So muna da Sokoto, shine babbar inda ake zuwa a je a kawo shi. Akwai Katsina, so akwai Kano, akwai nan Zaria. Duk daga nan ake zuwa a kawo wannan kaya yanzu.
Sokoto, Katsina, Zaria.
Kano ba.
Kano kuma. Amma wacce take fara shigowa?
Kowane albasa tana da lokacinta. Yanzu muna tsakiyar, ko in ce ita 'yar Sokoto yanzu ta fara ƙarewa. So yanzu muna kan gaɓar 'yar Katsina da 'yar Zaria ne. Yanzu su ne suke kan bigiran yanzu a yanzu maganar da ake.
To a wancan albasa mai ƙwayan koko wannan lawashin?
Duka. So akwai yanzu magana, in magana mai ƙwaya ne, ana magana yanzu Sokoto ne. Sokoto ne yanzu ake shigo da mai ƙwaya. Ganye kuma ina gaya maka shi kuma ganye ana shigo da shi daga wannan wajeje. Amma yanzu wanda yake kai a yanzu shine ɗan Zaria, Sokoto, sai Katsina.
Ɗan Zaria, Sokoto, sai Katsina. A cikin waɗannan da ake kawo, akwai waɗanda kuka fi amfanuwa da su, misali na gari kaza kun fi samun riba sama da gari kaza?
Akwai. So a yanzu gaskiyar lamari, duk wanda yake wannan sana'a, inda yana albasa mai ganye, to zai iya gaya maka ya fi karuwa da albasa irin ta Sokoto. Sakamakon ta fi kowace albasa juriya. Sakamakon kuma a lokacinta zai zama ita kaɗai ce, ba a kawowa daga makota da sauransu. Duk abin da aka je nesa aka kawo shi, to ba za a samu irin rikicewar kasuwa haka ba. Domin tsada ka je ka siyo, ni ma tsada na je na siyo. So idan ka zo ba za ka saki kayanka a banza ba, ni ma ba zan saki kayana a banza ba. Za a tsaya a riƙe domin dan abin da aka fita a je a samu. Yawwa.
A lurar da na yi, na lura wancan albasa tana ɗaukar lokaci, kusan shekara gaba ɗaya zai zagaya tana nan. Amma kamar wannan ganyen ya yake shi, akwai lokacin da za a zo babu?
Shekaru da suka wuce zai kai kaman 7. Akwai lokacin da albasa take yin kamfa, take ɗagewa. So za a samu wata 1, wata 2 kafin a samu wata sabuwa. Amma yanzu saboda zamani da noman ya yi yawa, ko ina ana yin shi, yanzu at any time ana samun albasa a ko ina. Yawwa.
Yanzu ko wanne lokaci a wata 12 zai zagayo ba za a rasa albasa a kasuwa ba?
Kwarai ko, ba a rasa gaskiya. Sai dai Wanne kenan?
Wannan ganyen fa? Wannan mai ganye.
Eh, dama ita yanzu muke magana. Ba a rasa ta.
Ita kowane lokaci aka zo akwai ta.
Kowane lokaci ana rasa, sai dai yanzu tana zuwa da yawa. Sakamakon yanzu nan gaba za a iya zo kuma tana zuwa kaɗan kaɗan ne, kamar yadda farkon firanmu na ce maka ana kawo moto 20 a yanzu tana karewa. Akwai lokacin da zai zo a kawo moto biyu, moto ɗaya ma, sai dai a hankali. Yawwa.
To yaushe ake shigo muku da kaya nan?
Kamar yanzu duk inda muke a yanzu, kamar yanzu ana can ana aiki.
Kamar da dare haka nake nufi.
Yawwa, kamar yanzu ana can ana ayyuka. Duk wanda yanzu zai yi albasa a yanzu magana da ake, sun rigaya sun fita, sun je suna yi aiki. Yanzu insha Allahu daga nan, daga an fara magariba, daga nan har dare har asuba suna nan, za a ga ana shigowa.
Ma'ana dai wannan kasuwar dai awa 14 a buɗe take, ba a kulle ta.
Kwarai kuwa, ba mu da gate.
Ya kuka yi a lokacin corona, lokacin da ba a fita waje?
To mun yi haƙuri, amma sakamakon saboda mu kayan masarufi ne, jami'an tsaro da sauransu, kamar yadda shi mai girman gwamna ya ba da umarni a ɗaga wa ainihin masu kayan masarufi saboda mutane ne aka datse a gida. Muna samun a zo a fito a ci kasuwa, amma da daddare ake zuwa. Sakamakon saboda su jami'an tsaro suna amfani da wani time na da safe har zuwa dai ƙarfe 7, duk wanda zai zo ya sai kayan shi ya zo ya siya ya fita. To daga nan kuma sai a datse kasuwa har illa masha Allah.
Ko akwai wani tagomashi da kuke samu daga gwamnati?
Babu wani abu da za mu ce turu ya zo haka daga gwamnati. To amma sakamakon shi duk ɗan kasuwa ai daman da Allah ya dogara. To in ka dogara da Allah kuma Allah ya ishe ka.
Haka yake.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma sakamakon sabida ainihin kasuwancinmu bai buƙatar wani taimako daga gwamnati face kawai tsaro da lafiya da sauran. In dai mun samu wannan, to insha Allah muna ci mun samu ai abin da muke so mu samu.
Akwai wani babban ƙalubale wanda kuke fuskanta a sana'ar?
Kamar me ba?
Eh, kamar misali lalacewan kaya ko ƙarancin masu sayen shi har ya zo ya lalace, ko kuma rashin kuɗi a ƙi sayan kayan da dai, ko ɓarayi ko wani abu misali.
Ba mu da wannan kalubalen gaskiya. So amma sai dai ka san ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Kowa ba zai samu abin da yake so 100% ba. Ko ba haka ba? Ko me in kana yi, in dai dan Allah ne, sai Allah ya jarabe ka a kansa. So ba wani abin da za mu ce wanda yake sai dai abin da ba a rasa ba. To amma sakamakon ɗan kwanakin baya, saboda mun yi firanmu da kai ta farko, na gaya maka ana kawo kaya daga Sokoto. To hanyar ta samu matsala. Matsalar da ta samu na wannan kidnappers ɗin da sauran rashin tsaro haka da sauransu. To wani zubin akan tara moto ko kuma a yi robbery haka a hanya da sauransu. To sai kayan yana zuwa wani zubin ba a time ɗin da ya kamata ya zo ba. To idan ya zo kasuwar kuma sai ta haɗu duka ta cushe.
To a ɗan kwanakin nan arewacin Najeriya ya yi fama da matsalolin rashin tsaro.
To wannan sana'a ta albasa akwai wannan matsaloli?
Ai shine kamar yanzu abin da na gaya maka. Shine ummul abaisa. Yanzu kaga abin da zan iya gaya maka, ka kamar yanzu wannan albasa ana sai da ita 3,500 ne. Amma duka mun alakanta abin da irin rashin tsaro da sauran wasu ƙalubale da muke fuskanta. Saboda a shekarun baya ba ta wuce irin 1,500, 2,000. To amma kaga saboda a yanzu daga Sokoto ana ɗauko wannan albasa, muna ɗaukan J5 ne, tana kawo nan 80,000, 85,000. Bara waccan 30,000 ne, 35,000, har 25 ma. To kaga wannan shi ma dole yana cikin ainihin sana'ar. Duk abin da aka ƙara maka a mota, kai ma an ka zo dole za a ƙara akan kasuwancinka in kana so ka fita. To shi ne.
To ga azumin nan yanzu da muke ciki, ko akwai bambanci tsakaninsa da azumin bara wajen yalwatuwan kayan?
Bai da wani bambanci.
Bai da Bambanci.
gaskiya. Bai da wani bambanci.
To ko akwai albishir da za ka yi ma masu kallon mu dangane da samun albasa azumin bana?
Ina wa mutane albashi tunda dai ni ba manomi ba ne, kamar yadda kowa yake gani ni ɗan kasuwa ne. To amma muna da communicator tsakaninmu da manoma da sauransu. Duk inda ake yin albasa a ko ina ne, a kowane rafi ne, muna da masaniyarta. Idan an samu, mun san an samu. Akwai inda ake yin ta saboda matsalar kidnappers nan da sauransu, bana ba a samu an yi ta ba. Amma da yardar Allah muna sa ran insha Allah za a samu albasa enough, za a yi azumi lafiya cikin ƙoshin lafiya.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan za mu dakata insha Allahu tare da bakonmu Malam Musa, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ga mu da wani bakon a cikin shirin namu na Daga Kasuwanninmu. Assalamu alaikum.